Barkanmu da zuwa a cikin wannan course na graphic design, a inda za mu je mu koyi yadda ake graphic design. So, da farko sunana Jamilu Lawali, ni ne malaminku a wannan course na graphic design. So, kafin mu tsunduma kacokan a graphic design ɗin, ma'ana yadda za mu je mu yi poster da sauran logo da sauran designs ɗin, so akwai muhimman ƙa'idoji da ya kamata mu kiyaye a matsayinmu na graphic designers. Kamar yadda na faɗa muhimmai, eh tabbas muhimman ƙa'idoji ne waɗanda ya kamata mu sani, mu fahimta kuma mu kiyaye su a lokacin da muke ƙoƙarin, a lokacin da muke yin design ɗin. Waɗanda wannan ƙa'idojin su ne suke bambanta tsakanin ƙwararren graphic designer da kuma wanda yake ba ƙwararre ba. So, su wannan ƙa'idoji su ne suke sa ba design ɗin mutum yayi kyau. Sannan kuma suna taimakawa mutum domin design ɗin shi ya ba da ma'ana, ya burge mutane, ya ƙayatar, sannan kuma ya fita yanda ake buƙatar shi. Wanda sau da dama matsalar da graphic designers suke samu shine rashin sani ko rashin kiyaye fundamentals. So, waɗannan su ne matakan da ko ƙa'idojin da ya kamata mu sani kuma mu kiyaye. Muna da graphic design fundamentals guda takwas, wanda da farko muna da typography, na biyu muna da color theory, na uku muna da composition, na huɗu muna da hierarchy, na biyar muna da image selection, na shida muna da simplicity, na bakwai muna da hierarchy of information, na takwas muna da brand identity. Wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin mu tattauna a kansu, mu ga menene suke nufi, ya kuma za mu yi mu kiyaye su, kuma menene suke koyar da mu. Kafin mu je kai tsaye a graphic design fundamentals, so akwai buƙatar mu san shi kan shi menene graphic design ɗin, menene ma'anar graphic design. So graphic design hanya ce da ake isar da saƙo in a graphical format ta hanyar amfani da hotuna, rubutu in graphical format da za a iya isar da saƙo ya kai inda ake buƙatar ya kai. Sannan hanya ce da ake isar da saƙo wanda ya shafi dubban bayanai ko wanda ya shafi bayanai mai yawa ta hanyar taƙaita shi tare da isar da shi a cikin sauƙi ba tare da maimakon bi wani hanyar da za a yi amfani da rubutu dogo ko wani hanyar bayani dai wanda yake da dama da yawa haka. So graphic design zai taimaka domin a fitar a kuma isar da bayanin a cikin sauƙi ba tare da an bi doguwar hanya ba. So graphic design yana cikin manyan courses na zamani wanda zamani yake tafiya da su. Graphic design course ne wanda yake buƙatar jajircewa kuma yanda yake buƙatar fasaha kuma wanda yake buƙatar ka ba shi muhimmanci. Matuƙar mutum ya ƙware a graphic design, so kuma ya mai da hankali kuma ya girmama, ya muhimmanta shi, so graphic design zai muhimmanta shi ma. Saboda graphic design profession ne wanda yake buƙatar ƙwarewa. Idan ka ƙware a graphic design za ka samu kuɗi fiye da tunaninka. So ba zan maku prediction ko wani estimated akan kuɗin da za ka iya samu ba. Amma dai abin da na sani, ƙwarewarka a graphic design da jajircewarka a graphic design shine zai baka damar cin moriyar graphic design. So a kowane lokaci ana buƙatar graphic designer ya zama creative thinker, ya kasance you can think out the box. Graphic design is very lucrative profession. It is very essential, especially in this digital era. So graphic design zai baka damarmaki da dama. Za ka iya aiki da local community naka, Ta hanyar amfani, ta hanyar poster, like invitation da dai sauransu, abubuwan da suka shafi graphic daban daban. Sannan kuma za ka iya aiki da international communities. A taƙaice, course ne wanda ake amfani da shi domin yin freelancing. Muhimmanci da kuma ƙarin fa'idar graphic design, abin burgewa daga gare shi shine za ka iya yin aiki ma mutum ba tare da ka gan shi ya gan ka ba. Za ka iya yin aiki da shi, za ka iya aiki ma wani kamfani ko wani ma daban ya biya ka ba tare da ka gan shi ko shi ya gan ka ba. So wannan shine freelancing kenan. So yana cikin courses ɗin da ake freelancing a kai. Sannan graphic design su ne ke aiki da ma kamfanona, irin kamfanoni na magani, kamfanoni a masu wurin tallace-tallace, 'yan siyasa da mutane dai haka daban daban. So graphic design yana da matuƙar fa'idan da ya kamata a ce kowa ya mai da hankali kuma ya tabbatar da ya ƙware ya kuma ya muhimmanta shi, saboda akwai alheri ga graphic design. This is just a little bit of motivation ne da nake ba mu, saboda akwai buƙatar duk sauran courses ɗin da za mu yi a baya, bidiyoyin da za mu cimmawa a baya, ya kasance mun tsaya mun mayar da hankali kuma mun jajirce mun rinƙa practice domin ganin mun iya kuma mun ƙware a kansu. Ƙwarewarka a graphic design, kamar in ce like, iya gwargwadon ƙwarewarka a graphic design, gwargwadon abin da za ka samu. Bayan ka ƙware, akwai buƙatar kuma ka zama actively involved in like in adverts ta hanyar bayyanar da kanka a matsayin graphic designer, ta hanyar bayyanar ma duniya da ƙwarewarka. Saboda wannan shine zai sa mutane su san wanene kai, menene profession naka. Sannan kuma wannan zai ba su damar da kuma sanin cewa eh, ya kamata muyi patronizing ko ina da buƙata graphic design. Sannan kuma ga wanda ya kamata a ce na ba. So in duk skills ɗin da kake da shi, idan baka bayyana shi ba kuma ko baka ƙware a kan shi ba, so zai kasance cewa kana da skills ɗin kawai, ba mamaki kai zai amfana. So a taƙaice, graphic design hanya ce da muke isar da saƙo in graphical format a cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. So za mu je mu bi fundamentals ɗaya bayan ɗaya mu tattauna a kansu. Kar mu manta, fundamentals are very crucial, they are very essential da ya kamata mu rinƙa tafiya da su, mu rinƙa aiki da su. Typography is the art of arranging and designing typefaces, font, size, spacing to ensure credibility. So anan typography zai koyar da mu ko zai ja hankalinmu akan kiyaye wurin arranging, wurin tsara da kuma sarrafa typefaces ɗinmu, kamar misali wanda ya shafi huskoki da hotuna. So akwai buƙatar mu san ina ne ya kamata, wane position ne ya kamata muyi placing mu na hotonmu. So hotuna akwai wuraren da ya kamata a sa su. Sannan kuma wurin haka font, rubutu. So akwai buƙatar mu san wane kalar rubutu ne ya kamata muyi amfani da shi. Like muna da different font styles. So waɗanda idan mun je a practical za mu gan su. So font style ɗinmu akwai buƙatar ya kasance font style ɗin mai amfani da font wanda zai kasance mutane za su fahimce shi cikin sauƙi. So akwai buƙatar ya kasance font ɗinmu duk wanda ya duba rubutunmu mun yi amfani da, ya kasance mun yi amfani da font wanda zai ba mutane sauƙin fahimtar abin da muka rubuta. Dama graphic design ana yin shi ne domin isar da saƙo ta hanyar hoto. So a lokacin da muka sa font, akwai different font styles. So wasu font styles ɗin suna da wahalar fahimta, ma'ana suna da wahalar karantawa. So akwai buƙatar mai amfani da font style ɗin da zai ba mutane damar su fahimci saƙon da muke isarwa a wannan design ɗin da muka yi. Then muna da size. So akwai buƙatar mu san wane size ne ya kamata mu bar rubutunmu. So akwai rubutun da ake buƙatar ya kasance big size. Then kuma akwai rubutun da ake buƙatar ya kasance a small size. So sai mu kiyaye wane rubutu ne ya kamata mu sa shi babban size, wane rubutu ne ya kamata mu sa shi a ƙaramin size. Then akwai spacing. So da dama akwai kuskuren da graphic designers suke yi wurin design ɗinsu ta hanyar a ɓangaren spacing. So spacing ana buƙatar ka kiyaye, ka kuma san wane kalar space ya kamata ka ba da, wane kalar tazara ya kamata ka ba da a font ɗinka, a text ɗinka, rubutunka. So ba a buƙatar rubutunka ya cunkushe ko ya cure a wuri guda. So akwai buƙatar a samu spacing wanda yake matsakaici a lokacin a cikin rubutun da ka yi a design ɗinka. So ba a buƙatar ya cure wuri guda ko kuma ba a buƙatar spacing ɗinka ya ba da tazara da yawa. Wannan shine typography kenan. Abu na gaba muna da color theory. Understand color psychology and the interactions between colors that catch eyes. So a nan akwai buƙatar mu san wane combination ko wane colors ya kamata mu yi amfani da su wurin making design ɗinmu. So sannan kuma mu san wane color ne za mu iya haɗa shi da wani domin su ba da ma'ana. Saboda graphic design yana dealing da colors. So akwai buƙatar ka san wane color ne, wane combination ya kamata ka yi na colors wanda zai bayar da ma'ana ya burge. Kai kanka whenever you make a design, so akwai buƙatar ka tambayi kanka wannan design ɗin yayi? So ka yi ma kanka judgment before ka executing ɗin shi, before ka yi delivering nashi ka iya judging ɗin shi. So kai kanka idan ka sa color wanda ya ba da ma'ana, so za ka fahimta. So idan kuma har kana ganin cewa za ka iya tambayar wani wane haka haɗin da ka yi yayi. So but amma as a graphic designer you need to depend on yourself. Zaka kuma shi yasa ake buƙatar ka zama creative thinker. So you can think out the box. Za ka iya solving problem, za ka iya critical thinking. So domin gano abin da ya cancanta, abin da kuma yake a daidai. So akwai buƙatar ka san wane color ne za ka yi amfani da su wanda yake mai ma'ana. Kamar misali ko ga sutura mun sani akwai kalan da idan ka sa ta za a ce kai wannan kalar ta yi kalar 'yan ƙauye. Right? So akwai kuma colors ɗin da ka sa za a ce ah, this is very decent color. Wannan it is very gorgeous in looking. So kai kanka za ka iya judgment, making judgment kan colors ɗin da ya kamata ka yi amfani da su domin design ɗinka ya ƙayatar kuma ya kyau kuma ya ba da ma'ana. Abu na gaba muna da composition. Composition refers to how elements are arranged within the design. So composition yana nuna mana hanya da kuma yadda za mu yi arranging elements ɗin a cikin design ɗin da muka yi making. So akwai buƙatar ka san wane specific direction ne ya kamata ka yi placing element ɗinka wanda za su ba da ma'ana. So graphic design ana buƙatar tsari. Graphic design ana buƙatar fitar da komai ya kasance in accordance. Like a kasance komai ya an yi placing ɗin shi in a right position that fit. So ba wai komai ne da za ka zo ka ɗora shi inda kake buƙata ba. A'a, akwai buƙatar ka tsara design ɗinka. Like hoto ga place wurin da ka yi placing ɗin shi. Likewise text ga inda ka yi align nashi. So akwai buƙatar ka yi composition, ka yi ba elements ɗinka right position inda ya cancance su. So graphic designer akwai buƙatar ya kiyaye kuma ya lura da composition domin fitar da ma'anar design ɗin da ya yi ta hanyar isar da saƙo yanda ya kamata. Sannan kuma wannan zai taimaka domin bayyanar da kanka a matsayinka na professional graphic designer. Abu na gaba muna da hierarchy, which is number four kenan. So hierarchy: establish a visual hierarchy to guide the viewer's eyes through the design. So important elements should stand out while the supporting elements should be less prominent. So a hierarchy yana koyar da mu akan yanda Za mu fitar da design ɗinmu ta yadda zai ja hankalin masu kallo zuwa ga design ɗin, wanda ya shafi abubuwa, elements waɗanda suke da muhimmanci a design, waɗanda ake son saƙon da ake son a isar mai muhimmanci, mafi muhimmanci a design ɗin. So ana buƙatar duk wanda ya kalli design, abin da zai fara cin karo da shi kenan. So ya samu damar da zai lura, zai iya ganin abin da yake da muhimmanci, wanda kuma muhimmancin shi ya ƙaranta. So akwai buƙatar ya kasance like less prominent. Kamar misali rubutu, akwai saƙon da za a isar ga za a sa ga rubutu a graphic design. So irin wanda yake da mai bi da muhimmanci sosai, akwai buƙatar a yi reducing na size ɗin shi. While wanda yake da muhimmanci, akwai buƙatar ya kasance a ɗan sa shi a big size, wanda duk wanda zai gani zai fahimci, idon shi zai iya saurin kaiwa a wurin. So abin da ake so, abubuwa, elements ɗin da suke da muhimmanci, so akwai buƙatar a sa su su fito, su fi fita, su fi bayyana bisa ga waɗanda ba su da muhimmanci sosai. To duk design ɗin da duk element ɗin da ake sa graphic design masu muhimmanci ne, but amma akwai waɗanda suke less prominent, akwai kuma waɗanda suke kamar like waɗanda mun san they are important elements. So akwai buƙatar mu fitar da su, mu bayyanar da su yanda za su yi guiding na su masu kallo, wanda duk lokacin da mutum ya kalli design ɗin zai yi saurin fahimtar saƙon da ake son a isar. So abu na gaba muna da image selection. So image selection, choose high quality. Choose high quality images that complement the design and reinforce the message. So yana daga cikin kuskuren da graphic designers suke yi. Suna amfani da, sometimes zaka graphic designer ya yi amfani da photo wanda yake a low quality. Instead high quality, sai a yi amfani da low quality. Wannan yana ba graphic designer matsala. Saboda akwai buƙatar duk hoton da za ka yi including ɗin shi a cikin design ɗinka, so ya kasance in high quality. Idan ya kasance hoto ba high quality yake ba, so duk darajar da kyau da design ɗinka yayi zai rage mashi kyau. Darajar shi za ta ragu. So amma idan ya kasance hotonka is in high quality yake, so design ɗinka zai yi kyau, zai fita. So akwai buƙatar ko da za ka ma wani aiki a matsayinka na graphic designer, so idan ya baka hoto wanda yake in low quality, so za ka iya cewa idan baka ya ƙaro ma ya baka wani, ya canza wani. So saboda design ɗin duk yanda yayi kyau, idan hoto bai kasance in high quality ba, so akwai damuwa. Design ɗin ba zai fita yanda ya kamata ba. So akwai buƙatar duk hoton da za a yi amfani da shi a design ya kasance hoto ne fitacce, mai kyau ne, high qualitative hoto ne. So wannan shine na biyar kenan abin da ya kamata mu sani kuma mu kiyaye. So abu na gaba sai simplicity. So avoid clutter and complexity. A simple and clean design often communicates more effectively and it's usually appealing. So a lokacin za ka yi design, akwai buƙatar simplicity a design ɗinka. Simplicity ma'ana ba ka buƙatar wasu abubuwa can daban waɗanda za su sa design ɗinka ya kasance zai yi wahalar fahimta. So akwai buƙatar duk wanda ya kalli design ɗinka a matsayinka na graphic design ya fahimci, yayi sauƙin cikin sauƙi ya fahimci menene, wane saƙo ne design ɗinka yake isarwa. So idan ya kasance design ɗinka ya consisting ne elements ko wasu abubuwa barkatai, babu tsari, abubuwan da ma bai kamata duk a ya fita a design ɗinka ba, so abun ba zai zama appealing ba gaskiya. So akwai buƙatar ya kasance it is simple, it is very simple to understand. So it can be simply understandable. So idan ya kasance design ɗinka babu simplicity, so design ɗinka ba zai zama appealing ba gaskiya. So akwai buƙatar ya kasance babu buƙatar wasu abubuwa, unnecessary elements, unnecessary templates. So akwai buƙatar design ɗinka ya kasance very simple to understand. Abu na gaba muna da hierarchy of information.
Hierarchy of information: organize important information to stand out, to guide the reader's attention to the most crucial content. So akwai buƙatar saƙon da kake son ka isar, especially wanda ya shafi text. Akwai buƙatar a sa shi a big size, sannan a sa shi a position ɗin da za a iya ganin shi ba tare da an sha wani wahala ba. So takamaiman dalilin yin design ɗin menene shi? So shine ake son ya fita, ya yi standing out. Like misali heading. So akwai buƙatar ka san wane rubutun ka heading ne ko subheading ne ko body ne. So akwai buƙatar ka bambance wannan. So usually heading ana sa shi a big size wanda duk wanda ya kalli design ɗin zai fara, shine zai fara karantawa, wanda zai iya jan hankalin shi kuma ya iya fahimtar saƙon da wannan design ɗin yake son ya isar kafin ya je ga waɗancan sauran subheading da body ɗin. So akwai buƙatar mu fahimta kuma mu kiyaye wannan. Abu na gaba wanda shine na ƙarshe, muna da brand identity. Brand identity: when designing a company or brand, maintain the brand's identity and use its color, logo and other visual elements. So brand identity abin da yake nuna mana shine akwai buƙatar idan za ka yi aiki ma kamfani, so ka san wannan kamfanin menene colors ɗin da yake amfani da su. Colors da suke representing wannan kamfanin. Ka san wane logo ne wannan kamfanin yake amfani da shi. So everything that can help to for a company to be identifiable, that can make people to easily identify that company. So akwai buƙatar ka including ɗin shi. So like misali idan aka zo a ɓangaren kala, so kamar idan muka zo a like banki, so kamar is it kamar GT Bank suna amfani da, is it red color ne da other colors, like FCMB suna amfani da, is it pink ne ko purple ne da white, suna da colors ɗinsu daban. Then Stanbic suna da colors ɗinsu daban da suna aiki da blue suma da dai sauran. So akwai kamfani yana da color ɗin shi wanda idan makaranta ce tana da colors nata wanda certificate ɗinta colors yana da tallying is related to wannan color ɗin. Kowane kamfani dai akwai specific colors ɗin da yake amfani da shi. So akwai buƙatar ka san wannan colors ɗin sannan kuma ka including na logo idan kana aiki ma kamfani kenan ko kana aiki a na institution like school ko wani ma'aikata dai haka. So akwai buƙatar ka yi amfani da brand identity wanda ya shafi logo ɗin. So wanda zai design ɗin zai tabbatar da eh, wannan design ɗin design ne na kamfani kaza ko design ne na makaranta kaza ko design ne na wani dai koma menene. So akwai da an ga wannan colors ɗin an san, an ga wannan logo ɗin an san wannan design ɗin za a yi referring ɗin shi da wannan kamfanin ko something. So wannan shine brand identity kenan. So akwai buƙatar a fitar da brand identity kuma a fahimce shi, a kiyaye shi.